Tabɗijan Davido ya yi wa Rarara zagin rashin mutunci kamar da kuke gani. A har yanzu rikici tsakanin Rarara da Davido fa ya ɗau zafi. Davido ya ce da a ce kana da ilimi da na tsaya na yi magana da kai, amma baka san komai ba, kaza kaza kawai. Wanda ba sani ba, asalin faɗan ya samo sai ne biyo bayan da Rarara ya saki bidiyo fa yake cewa abin da Davido ya yi dabbanci ne. Kafin mu ci gaba, me Davido ya yi? Davido ya tafi waƙa, an gayyace shi waƙa World Cup stage, a inda ya tafi da riga a jikin shi, a cikin rigar sai ya makala sunan ɗaliban da aka sace a jihar Oyo. Kamar ku sani, an sace ɗalibai a jihar Oyo ta Najeriya wajen nawa ne har aka kashe malami a hanyar wajen. To shi Rarara ya saki faifan bidiyo mai wajen minti 3 ke cewa fa abin da Davido ya yi dabbanci ne. Ta ya zai ɗauki matsalar Najeriya, siyasar Najeriya, kai ta global stage fa ya ɓata Najeriya suna, sannan ya sa investors su zuwa Najeriya. Sai Rarara ce ko duk masu hali irin na Davido ma suna ganin Davido ya yi fa wannan halin dabbanci ne. Domin Rarara yana ganin da cewa fa wannan abin tallata ta'addanci ne, kuma tallata 'yan ta'adda ne, kuma yana hana investors shigowa Najeriya. Nan shine an sa farko Davido da ya ce masa fa Davido yana tsokanar shi, Rarara bai iya faɗan Davido ba. Rarara ya bashi an sake cewa ka shiga taitayinka. Fa shi da Davido ya tafi Instagram story shi ke cewa fa da a ce kana da ilimi da na tsaya na yin magana da kai, amma komai baka sani ba, kaza kaza kawai, sai tagging ɗin Dauda Kahutu Rarara. Na ƙara postin ta gaba ke cewa masa mutum mara amfani. Da farko dai duk wanda yake da kishin Najeriya ba zai yi shiru kan matsalar rashin tsaron da ke addabar ƙasa ba, kuma ba zai hana wasu bayyana damuwarsu kai ba. Rashin tausayi da fifita son rai da zama karen 'yan siyasa da fifita son rai fiye da muradun al'umma ba abin alfahari bane ba. Ka kasance mai kishin ƙasar ka, ka daina fifita siyasa akan gaskiya, sannan ka ji tsoron Allah a duk abin da kake yi. Yanzu kuma ana jira a ga wace irin ansa Rarara zai bayar. Amma da ma'ana ta gaskiya, akwai mutane sai ganin cewa fa abin da Rarara ya faɗa gaskiya ne nan a halin yanzu. Ganin cewa fa fita da matsalar Najeriya sai ƙasar waje zuwa ka je ka dinga tallata ta, koyar tallata abin kyan ƙasar, sai kuma tallata abu mara kyau a ƙasar. Suna ganin cewa kamar zai ciyar da Najeriya baya. Wasu na ganin cewa fa abin da Davido ya yi fa gaskiya ne nan fa, abin da ya kamata a yi kenan, a faɗi matsalar Najeriya a idon duniya baki ɗaya. Tamam, ba abin tambaya anan shine, me ra'ayin ku akan wannan abin da ke faruwa? Ku gaya mana ra'ayin ku a comment section. Har kullum ne naku Alhaji Abis ku na gargajiya. Allah sa mu dace.